A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ga duk wanda yake bibiyan social media a 'yan wannan kwanaki, ya ga yadda wani da ake kira Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya fito ya yi mummunan kalami ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kowa ya ga wannan. Wanda issue ɗin ba magana ce ta ɗariƙa da Izala ba, ba magana ce ta mas'alan neman taimako gurin wani Allah ba, a'a, mas'ala ce ta shi lafazin da ya yi wa janabi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan zai ce gurin Allah kawai ake neman taimako, sai ya fito ya yi irin wannan lafazin da yadda ya yana zagin Shehu Ibrahim, yana zagin Shehu Tijjani, yana zagin Shehu Abdulkadir. To wayannan mutanen duk da kake zagin su, kake ganin ba mutanen kirki ba ne a gurinka, kuma sai ka jero su, sai ka sa sunan Annabi a cikin su. So da ka issue ɗin na wannan kalmar da ya faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya sani gwamnatin Bauchi ta yunƙuro, ta yi ƙoƙari wajen ta ga an zo an tutsiye wannan mutumi, wannan kalmar da ya faɗa, wadda a tarihin musulunci ba mu taɓa ji an gaya manzo Allah ita ba sallallahu alaihi wasallam. Wanda yawa manzo Allah rashin kunya a gaban sa ma, tsinanne mutsiyaci Abdullahi bin Zulkhuwaisira at-Tamimi, wanda ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a adil, wal iyaz billah, wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya adalci. Kaga wannan kalmar ko ita bata kai wadda wannan ya faɗa wa annabi muni. Domin kalmar adalci, inda ba manzo Allah ya gaya wa ba, kaga abu ne nasiha ne kai wa mutum, inda ba annabi ya gaya ba. Amma tunda a janabi annabi ne, rashin kunya ne ka fito ka ce za ka yi wa manzo Allah nasiha da irin wannan sigar. Shi ba haka ake masa ba. Allah ya tsine wa Zulkhuwaisira, ya kore shi daga rahamarsa, ya ɗebe albarka a shi da zuriyarsa. Amma wannan mutumin ya fito a Bauchi ya zo ya faɗi wannan mummunar magana, wadda duk wanda ka gaya wa ka zage shi. Ko yayanka ka zo ka tsaya ka ce masa, ai ni bana neman taimakonka, ba abin da kake mun, ba wani taimako da zaka mun, bana neman taimakonka, in ka gaya masa haka, zagin sa kai. To da haka issue ɗin da ake ciki kenan. An gani gwamnatin Bauchi ta yi ya ƙoƙarinta, wasu dalilai nasu wanda su suna da bayanai da suke samu na sirri yasa suka ɗage wannan zama na tsiye da za a yi wa wannan mutum, cewan ya kawo magabacinsa a wannan magana da ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mun san bai da shi. To hankalin Wahabiya ya tashi, da sun yi cika kuri za su zauna akan matsalan waye da waye, suka canza ma topic ɗin da shauransu, wanda ita dai gwamnati ta ce ta ɗage zaman. To su suka fito da takarda cewa sun nemi, wato su sun janye daga muƙabalan, sun ji tsoro sun gudu. To bayan nan, to muwa majalisar matasan malamai na Tijjaniya ta ƙasa baki ɗaya ta fito da takarda wadda suka tura martani ga wato ita gwamnati akan matsayarsu, wato ta takaddar da su Izala suka bayar. Abinda takardar ta ce ga ta nan, wato Allah wadai da takardar da ƙungiyar Izala ta fitar ranar 7 ga watan 4 2023 na janyewa daga shiga zama da za a yi da mutumin da ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Title ɗin takardar kenan. Saboda haka sai aka yi sallama bayan gaisuwa ta addinin musulunci da fatan alkhairi ga su ofishin hukumar shari'a kenan na Bauchi. To shine sai aka ce ana neman abubuwa guda biyu ga sunan. Na farko, ana magana akan wannan batu na maudu'in da shi wannan mutum ya fito ya ce wal iyazu billah baya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam, da irin lafazin da ya amfani da shi wanda ni ba zan iya maimaitawa ba. Saboda haka na biyu kuma su sun ce wai a yi nasiha. Mu ko mun san a matsalar janabin manzo Allah sallallahu alaihi in aka yi sakin baki a janabinsa ba wata maganar nasiha. Akwai hukunce hukunce da malaman musulunci suka tabbatar gini da Qur'ani da hadisi, wanda su ne kawai abin da ake nema Da a zo a yi. Saboda haka wannan takarda haka bayanan ta ƙunsa, ta yi trending a social media, kuma muna kira ga gwamnatin Bauchi da ta yi response mai kyau akan wannan. Ba batun janyewar muƙabala, ba batun wata nasiha, ai ba batun iya janye muƙabala ta tsiye, ba batun wata nasiha, kawai a zo a zauna a tattauna akan wannan al'amari. Allah ya ɗaga musulunci da musulmi, Allah ya karya kafirci da kafirai. Duk masu yi wa musulunci zagon ƙasa, ko a ina suke, ko a wace ƙungiya suke, ko a waye suke wa musulunci zagon ƙasa, suke koya rashin ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mana maganin su, Allah ya wulaƙanta su. Eh, Allah ya ƙara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wasila da fadila fil jannati, Allah ya ƙara mana sansa. Eh, ma'assalam.